Al-mabahith ath-thani ashara a cikin wannan littafi Ad-Durar al-Bahiyya fi ahkam al-udhiyya na babban malami Wahid bin Abdussalam Bali, malam yake cewa mabahasi na 12, al-uyub allati tabtulu al-udhiyya, aibubbukan da suke lalata layya. Duk dabbar da aka yi layya da ita, inda tana da wannan aibin, ba ta ba layya, ba ta ba. A kula da kyau ga su. Hunaka arba'atu uyubin, malam ya ce akwai aibubbuka guda huɗu, haddada annabiyyu, da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ja musu layi, fi ma rawahu al-Bara'u bin Azib, cikin hadisin da Bara'u dan Azibin ya rawaito. Waɗannan an ja musu layi. Duk dabbar da take da wannan aibin ba za ta yi layya ba, sai a kula. Annan nabiya ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallama qala, ya ce, arba'un, dabbobi huɗu masu aibi huɗu, aibubbuka huɗu ko dabbobi huɗu, la tujzu fil adahi, ba ta halatta ilayya da su. Al'aura wa albayyana awarwaha, mai ido ɗaya, wacce ido ɗayan ya bayyana, rashin idon ya bayyana daga nesa, ba za ka iya ganewa mai ido ɗaya bace, ya halatta. Ku rinka kiyayewa saboda kalmar albayyana awarwaha. Amma daga nesa ma kana kallon ta zaka san makauniya ce, mai ido ɗaya ce, to baya halatta ilayya da ita. Na biyu, almaridatul bayyinu maraduha, marar lafiyar da rashin lafiyar ya bayyana, ita ma kamar kusa da ita, in ba an gaya ma ba ta da lafiya ba za a gane ba, za a iya layya da ita. Amma kana zuwa malam tana kwance sharaf, a ɗaga ta sharaf, an gane, gaganta tana ta zawayi, an gane, eh, fa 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 fa, a kaga wannan ai kowa ya gane, ba za a yi layya da ita ba malam. Alaraja'u, gurguwa, albayyana dal zalla'uha, wacce gurguntakar ta ta bayyana, an gane, idan an kankanuwa ce gurguntaka, ku ringa ganewa, shine kalmar albayyinu. Idan ba za a iya ganewa ma, in ta kura ido sosai zaka ce kai wannan abu fa tana dan faɗan targala ba yar kaɗan fa, yar gurguwa ce fa, yar kaɗan, ba matsala. Amma in dai gurguntakar ta bayyana, ba za a yi layya da ita ba. Na huɗu, alkasiratul lati la tunqi, kanjamammiya tsomararriya wacce ba mai, ga ta nan duk ƙasusuwa malam. Ana samun irin wannan ba ga mutum ya layya da ita, tana tafiya da kyar malam, wata karasana ce aka je aka siyo malam, an gane, karmashashiya kanjamammiya, gashi nan ragon, gashi nan tinkiyar, ko kaɗan an yanka ta ba za a samu nama ba, za a samu naman kirke, ballanta nama mai ba mai, ba a layya da ita, sai a kiyaye. Mabasi na 13, ba'dul uyubi, wasu daga cikin aibibbuka, allati tukrahu fil udhiyya, su kuma makruhi ne, ba a son su, wala tubtiluha, amma ba ta lalata layya, za a iya layya da su, sai dai da za a samu wani su shi yafi, shine ma'ana tukrahu. A ba a so, makruhi ne, amma fuggar an yi da layya ka ta tsira, ta yi, za a baka lada, shine ma'ana. Waɗancan hudun a ai ba ta ba gaba ɗaya, amma waɗannan makruhi ne. Ina misalin su? An ta kuna maqtu'atal uzni, ta zama mai yankakken kunne, ai baka ji an faɗa a can ba, an gane ko? Eh, an ta kuna makasuratul qarni, ko a ce mai karyayyen ƙaho, kunnanta nan ya yanke ko ya tsage, an gane ko? Kuma ƙahonta ya balle, ka san an san mai cikakken halitta, gwamnati mai cikakken halitta, a ƙahon ya balle ko ƙahon ma babu gaba ɗaya, a ana yin layya da waɗannan. Wa ba'dun nasi, wasu daga cikin mutane, ya zunni, yana zaton, annal kabasha, kaga rago, allazi la quruna lahu, wanda ba shi da qaho, la yujzu fil udhiyya, baya isa a ilayya da shi wai. Wa hadha khata'un, malai ya ce wannan kuskure ne. Wanda gaba ɗaya ma ba shi da ƙaho malam, ana iya layya da shi. Ko mai yankakkiyar jela, na ga nan bai kawo ba, shi ma ana layya da shi malam, an gane, jelarsa zarkaɗe ɗaya lafiyayya, an fa san haka, amma sai aka ce an gutsire ta ma gaba ɗaya ko an gutsire rabin ta, malam kai layya da shi garau, ya halatta. Dan Allah, ko mai wawulo, na ji a nan ma bai faɗa ba, an gane, ragon gaba ɗaya bakinsa ba haƙora, wawulo ne, shine alhatama'u, shi ma ana laye da shi. Kaji an faɗa a cikin wancan, sai dai a samu mai haƙora ɗin yafi, wato dai an fi buƙatar cikakkiyar halitta. Amma duk abin da baka ji an faɗa daga hudun can ba, to idan kai laye da shi, layye garau ta yi, illa makaruhi ne kawai. Almabasir rabi ashara, mabasi na 14, ba'dul akhta'i fil udhiyya, wasu kurakurai da ake aikatawa alayya. Na farko dai, ita'ul jaziri min al udhiyya samana jazaratihi, bawa mai fiɗa wanda ya zo ya yanka ma ko ya feɗe ma, a bashi ladan fiɗarsa daga cikin layya, wannan kuskure ne. Ka an ya ƙular jaziru, Sa'azabahu laka, kamar yadda shi mai yankan, shi mai fidar ya ce ranka ya daɗe, zan yanka ma. Wa akhadhu ujrati al-mazba'a, amma ladan, wato ladana na yankan nan da na yi, raqabata shati aw al-udhiyya, ko kuma a'a, wuyan kawai, ni wuyan tinkiyar, wuyan ragon, ko kuma a'a, wani abu daga cikin naman zaka ban, shine ladana. In ya faɗa ka ce a'a, haramun ne. Sai ka bashi kuɗin sa, babu laifin ga dama dai a ciki kuma ka yanka ka bashi, tunda abu ne na sadaka dama. Amma ba a ɗaukar wani ɓangare daga cikin harkar layya, an gane, a bayar a matsayin biyan sa haƙƙinsa. Wa dalilu ala zalika, dalili akan haka, hadisu Ali bin Abi Talib, hadisin Ali dan Abi Talib radiyallahu anhu, qala, ya ce amarani Rasulullah, annabi ya umarce ni, an aquma ala budunihi, in tsaya akan yanka raƙumansa a aikin haji kenan. Wa an aqsima jilalaha wa juludaha, ya ce in rabar da mashimfiɗin siddin dokin ma, siddin raƙuman. Hadaya ce mala, da namanta da fatinta da annabi cewa in raba, kada in sayar da ko ɗaya, duk in raba. Wa Allahu la jazira min shay'an, shine mahallin karatun. Wanda ya fede kada in bashi komai daga ciki. An gane? Wa qala, annabi ya ce nahnu nudihi, mu za mu biya shi ladansa na fiɗa, amma za a iya ɗiba a ciki a bashi na sadaka, shine ma'ana, amma ba ladan fiɗarsa ba. Ku ringa gane bambancin abin. Ladan fiɗarsa ku ɗau kuɗi daban ku bashi, wannan kuma ku iya yanka daga ciki tunda abu ne na rabo, an gane, abu ne na sadaka, sai ku bashi, ba matsala. Wa in kana hadha jaziru, idan wannan mai ainihin fiɗar rajulun mutum ne fakiran talaka, udihi ujratahu, ka iya bashi ainihin ladansa, ka ce 20 junaihan, ka ce za ka bashi naira junaihu, junaihu kuɗin mutanen Misra kenan, za ka bashi junaihu ainihin 20. Wa arsala lahu min al-udhiyya ba'da zalika, bayan ka biya shi kuma sai ka ɗau naman ka ƙara bashi ala sabilis sadaqa, a bisa tafarkin sadaka, la ala sabilil ujrati, ba dan lada ba, ba dan lada ba. Ka ɗau kuɗin da kuka yi da shi 1000, 2000, ka miƙa masa, sai ka sa a yanki naman kuma a bashi, ba matsala. Laifi na biyu, kurakure na biyu da muke afkawa a ciki, bai ujildul udhiyya, sayar da fatan layya haramun ne. Wata har wata dabara suna yi, sai ka ba da fatar ga ɗan kawai, kai ka ji dabara ce, shi kuma ɗan sai ya je ya siyar, kaga dai ta dawo gida. Haramun ne ka ba ɗanka ya je ya siyar, an gane? In ka ba ya dai, baba ba ni da Allah ina son zan kai wa malami na, to wannan daban, ka ba shi ya je ya kai malamin. Amma mutukar ya je ya siyar, dabara ce a addinin Allah, ka saba wa Allah, an gane? Eh, idan ta dawo gidanka. La yajuzu bai'u jildil udhiyya, baya halatta sayar da fatar layya. La hadisi Abi Huraira, saboda hadisin Abi Huraira, qala, ya ce qala Rasulullah, annabi ya ce man ba a jilda udhiyatihi, ku ji da kyau, wanda duk ya siyar da fatan layyarsa, fala udhiyata lahu, ba ya layya. Ka ji ka cuci kanka, wai ka ba ɗanka, na baka kyauta, dabara ce, ya je ya siyar. Wannan wace irin zalama ce? Ya sayar kuma an ce baka da layya. Duk wanda ya sayar da fatan layyarsa bai da layya. Qala al ulama, malamai suka ce aqallu ma yuhmalu hadha al hadith, mafi kankantar abin da za a ɗau wannan hadisi a fahimta, alal karaha, a ce makaruhi ne, ay yukrahu, an karhanta bai ujildil udhiyya. Ma ba ka ji an ce siyarwa, an kaji an ce ba layya, to babu layya kuma sai a ce makaruhi ne? Sai dai makaruhi irin na haramun. Lakin sai dai law kana jiddul udhiyya hunaka, idan da akwai fatan layya kuma akwai ashahasun, wasu mutane, yajma'unahu, da suke tattarawa a ba su kenan kyauta, wa yabi'unahu, sannan su siyar, wa min samma yatasaddaquna bi samanihi, sannan kuma a yi sadaka da kuɗin, fala shay'a fihi, wannan babu laifi. To idan tattara ta ake yi, kowa ya kawo, kowa ya kawo, in an kawo, an gane, sai aka ga kuma a ɗau kuɗin a rarraba wa talakawa don su sai abinci, to kaga wannan babu laifi. Wannan ba za ce sayarwa akai ba, wannan ma ya ce babu laifi. Amma fa walau kana aljildul udhiyya sayatalufu indaka in kunta la tastati wa anta dabagahu bil milhi wa nawihi bi bi'ahu wa tasaddaq bi samanihi kullihi. Amma fa idan kana da fatar raƙumin, fatar sai ya zamanto kai ba za ka iya je mai ta kai amfani da ita ba, an gane? To kuma in ka bata za ta lalace, za ta riɓe, kuma ka rasa wanda za ka ba wa misali, to ka iya sai da ita ka samu wanda za ka ba wa kuɗin, sadaka da kuɗin, wannan ya halatta. Kaga dai ba ka sai da niyyar ka ci kuɗin ba, Ka sayar ne dan ka ba wani talaka kuɗin. An gane? Wanda ya cancanta ka bashi zaka ko yana wani gari ko yana wata unguwa. An gane ko? Eh, mun sha yin haka. Sai mu siyar mu kaiwa wanda muke so za mu ba wa kuɗin. To ya kaga ya halatta. An gane ko? Eh, wani na baka fata. Amma ga fatar an ci an taya ta 1,000, 2,000, in sayar ma ka siyar ka miƙa maka kuɗinsa ko ka tura mata akan kaga yayi wannan. Wannan ba laifi ba ne. Wa bidhalika takunu lam tastafid minhu bi shay'in. Kaga hakan baka amfana da wani kuɗin ba. Abinda ake nufi ka siyar ka sa kuɗin a ajiyonka, kamar yadda nace in ka ba ɗanka ai kanka ka dawo, kanka ta dawo ko, wannan haramun ne. Kuskure na uku, anna ba'dhan nasi, wasu daga cikin mutane, yashtariku, yakan yi tarayya fi baqaratin asaniya akthara min sab'atin, sama da bakwai. Kuna yin tarayya a saniya sama da bakwai ya zama watanda. Amma kuka yi tarayya bakwai kuka yanka ta ran sallah ɗaya ga sallah kun yi layya. Amma ku taru ku 10 za ku yanka sa a wannan watan da ne. Har yanzu ma ana ta yi, a kiyaye. Wannan kuskure ne. Sai su ce duk sun tattaru sai sun yi layya. Ba layya kai ba inda ya haura bakwai. Ka an ya kula ahaduhum, kamar ɗayansu ya ce sanastashariku sab'atan fi baqara, za mu yi tarayya mu bakwai a saniya, walakin salasatin ya huzuna salasata arba'il udhiyya, sai dai mutum uku za su riƙi, an gane, wato rubu'i guda uku a ciki. Wannan ma kuskure ne, ina fata an gane. Sai dai kowa ya zama zai ɗau ɗaya ne bisa bakwan nan, amma ba a ce a cikin ku bakwai da kuka tarayya ba, amma wani a cikin kuɗin mutane biyar ne a cikin nasa kasan, an gane ko? A'a, rubu'i uku a cikin nasa kasan, kaga akalla su huɗu kenan. A gan haɗa kun zama bakwai, amma kuma an so ko mutum uku a cikin na ɗaya, an gane ka, kun zama 10 kenan. A wannan kuskure ne. Wa arba'atun yashtarikuna fi rubu'i, kaji ba shine kara fassara ma, mutum huɗu za su yi tarayya ɗaya daga cikin rubu'i. To la tajuzu hadhihi al-udhiyya, wannan layyar ba ta halatta in dai liman sayakhuzuna aqalla min 70, in dai za su karɓi ƙasa da subu'i, ƙasar ɗaya bisa bakwai. An gane da kyau ko? In dai ƙasar ɗaya bisa bakwai ne bai halatta ba, sai dai kowa ya karɓi ɗaya bisa bakwai, ɗaya bisa bakwai, to shine wannan ya halatta. Almabasil khamisa ashara, mabasi na 15, hal ya juzu, shin ya halatta an yashtarika sab'atan, mutum bakwai su yi tarayya fi udhiyya, a udhiyya, amma salasatun, mutum uku, yanuwuna al-udhiyya, su kulla niyyar layya, wa arba'atun, huɗu kuma, yanuwuna lama, su kuma ba layya suka kulla niyya ba, kai nama za su karɓa faqat, walaysa udhiyya, ba layya ba. Jumhur ahli ilmi, jumhurun malamai sun ce alal jawazi, ya halatta irin wannan. Wastadallu, sun kafa hujja bi qaulin nabiyyi, da faɗin annabi, innamal a'malu binniyati. Su suka yi kansu asara kawai. Ku bakwan dai kuka haɗu za ku yanka, amma uku sun yi niyyar layya, huɗu suka yi niyyar su kawai nama ne za su je kawai su ci, kenan su suka jaza wa kansu. Ku da kuka yi niyyar layya kuna ladan layya, wancan da suka yi niyyar nama ne kawai na a ci a sha, shi kenan. Innama wa inna ma likulli imri'in ma nawa, haka annabi ya ce, hadha nawa akalan, wannan yayi ne kawai cin nama zai shi, wa hadha nawa udhiyatan, wannan yayi niyyar layya, wa inna ma likulli imri'in ma nawa yayi. Qala al-Hasan al-Basri, Hasan al-Basri ya ce yajuzu, ya halatta, an tanwi bishati, kai niyya da ragon da zaka yanka ko tinkiyar da zaka yanka, hakikatan, kace hakika ce, yaronka ne da aka haifa ma, wannan nama ne ko hakika ce, wa udhiyatan, kuma layya ce, fi anin wahidin, a rana guda ɗaya, kamar ran Arfa za a yi ma suna, ko ba haka ba ne? Gobe kuma sallah, to jinkirinta ranar Arfan nan da za a yanka ragon nan, kamar ya ranar sallah, sai ka yanka shi da niyya biyu. Ka gane? Niyya ta farko ka ce hakika ne wa ɗana, niyya ta biyu layya, yayi, ya halatta. Dan Allah za kuma ai hakan shi yafi, ya fi kai asara ƙwaya ɗaya kawai, ka samu lada ɗaya kawai, dan hakika ma tana matsayin lada. An gane? Jinkirta ka bari ranar sallah sai a yanka ragon, in kuma ya dace ranar sallah ne ma duk ɗaya ne. To kar kai niyya ɗaya, kai niyya biyu, ya halatta, an ji Hassan al-Basri. Al-mabasu sadisa ashara, mabasi na 16.
Idza ba'd al-umur al-muta'alliqa bil udhiyya, wasu al'amura da suke da alaka da layya, shine idza utliqa al-ghanamu, duk sanda kaji an ce ka ganamu, to ana nufin duk wani nau'i na dabba. Allazi lahu liyya, wanda yake da duwawu, wallazi laysa lahu liyya, da wanda ma ba shi da duwawu, ya halatta in dai an ce alganam. Idza udlika al-baqaru, idan an ce shanu, yuradu biha al-baqaru wal jamusu, ana nufin shanu da kuma shanun nan masu tozo biyu. Akwai sa mai tozo biyu, akwai raƙumi mai tozo biyu. Mai tozo biyu shi ake ce mar jamusu. To kar ka ɗauka a'a sai mai tozo ɗaya kawai, duk shanu ne, duk wanda aka samu za a iya layya da shi. Idza udlika al-iblu, idan an ce raƙumi, to a nan hadda mai tozo biyu shine al-bakhati, mai tozo biyu kenan, duk ya halatta mala. Wa ghayra al-bakhati ai lama lahu sinamun wahidun, kai nan ya fasara ma da mai tozo ɗaya, aw sinamaini, da mai tozo biyu, duk ya halatta. Duk sanda ka ji an ce irin waɗannan abubuwan a kiyaye, suna da alaƙa, duk ya halatta. Almabasu sabi'a ashara, mabasi na 17 shine na ƙarshe. Shuruɗul mudahi, sharaɗan wanda zai layya, sharaɗin wanda zai layya. Idza da alal ashiru min zulhijja, idan goman zulhijja ta kama, fa innahu yustahabbu, an so lil mudhi, ga wanda zai layya, Allah ya khuza min azfarihi, kada ya riƙe wani abu daga cikin farcensa, wala min sharihi, wala gashinsa, wala min ibdihi, wala hammatarsa, wala min anatihi, wala min ainihin wato gabansa, marasa kenan, shay'an, kada ya riƙe komai, aski kenan, kada ya taba gashin mararsa, kada ya aski yake nufi, kada ya aske gashin hammatarsa, an gane, gashin kansa ko na gemunsa ko na gashin bakinsa, farcensa, kada ya taba, hatta me, hatta yudhiya, sai ya layya, har sai ya yanka layyar saran sallah kenan. Lima rawahu Muslimun, saboda abin da Imam Muslim ya rawaito, an Ummi Salamata, daga Ummi Salama radiyallahu anha, tace annan nabiyya, annabi sallallahu alaihi wasallama kala, ya ce, idza ra'aytum hilal zulhijja, idan kuka ga jaririn watan zulhijja, wa arada ahadukum, ɗayan ku kuma yana niyyar an yudhiya, kaga baka da niyya ba matsala. Wa arada, in yi niyya, in yi niyya an yudhiya, zai layya, falyumsik, ya kame, min sha'rihi, daga taba gashinsa, an sha'rihi, daga taba gashinsa, wa zafarihi, da faratansa, hatta yudhiya, sai layyarsa. Wa fi riwayatin, wata riwaya, fala yamassa min sha'rihi wa basharatihi shay'an, kada ya taba komai na gashinsa ko na fatar jikinsa. Hadha nahyu, malam ya ce kaga wannan hanin, ya khussu sahibul udhiyya, shi fa wanda zai layyan ne kare ba zai ba, shi kare yake banta. Liqaulihi, saboda faɗin annabi ya ce wa arada an yudhiya, in baka yi niyyar layya ba ka iya yi mala. Ai fala ya ummu zawjata, wannan ba zai tattare matarsa ba. Matanka a'a, kai da zaka yi layyar, banda matanka, banda yayanka. Wala la aulada, bai tattare yaya ba, ba ruwan yaya. Idza arada an yushrakahum, idan yayi tarayya, idan yayi niyyar zai tarayya da su, ma hu fi sawabin alada, kada ya ce to ke ma ke kame gabarin tabawa tunda na sa ku a ciki. Ƴaƴan ka ce ka sa su a ciki, ai duk zaka sa su ko a su duk za su iya tabawa, kai ne kare kawai. Wa man ihtaja ila akhadhi shay'in, wanda ya niyyar taba wani abu daga cikin waɗannan abubuwan da aka hana shi, min zalika, daga abubuwan da aka hana shi, amma li tadarrurihi, saboda cutuwarsa, bi baqaihi, in yawan za a jikinsa, gashin watakila ya mai yawa kuma zai cutu, ko farcen ya ma ɓantare ko zai cutu, ka in kisari zufurin, kamar ya balle, in ya karye ko damun ka zai ringa yi in ba a yanke shi ba. Anan bala ba sa babu laifi a je a yanke, li'anna al-mudahhiya laysa bi'azama min al-muhrami, domin mai layya kimarsa da darajar ladansa da kimarsa ba ta kai mai aikin haji ba. Allah allazi ubiha lahu al, wanda aka ce an halatta mai aski idan cuta ta samar. Kai ma din daga nan zuwa kwana 10 sai ka ji kanka ya dame ka, yana ciwo, ƙuraje ɓula ɓula sun fito, saboda kai in ka san ka kai wani lokaci ba kai aski ba, gashin nan in yi yawa damun ka zai, sai ƙuraje suka fito, sai kwarkwata, kai ma ka yi askewa, domin wanda ya tafi aikin haji ma da kwarkwata ta damu kansa annabi ya ce ya aske. To kai ma din ba matsala, ka iya askewa, kuma ba wani komai a kanka. Idza kana maridan, idan ba lafiya, aw bihi adan min ra'sihi, ko kuma akwai wata cutuwa a kanka, kaje kanka yana tsabagen ciwo saboda yawan gashin. Lakin al muhrama, sai dai shi idan mai aikin haji ne, alaihi fidiya, Idan ya askin nan zai ba da fidiya. Wal mudahi, kai mai layya, la fidyata alaihi, ba fidiya akan kai, kwaikwayon sa kai ai kai kwaikwayon sa kai a ainihin samun lada. Mai aikin haji idan lalurar ta samu na yanke farcen ko na taba gashin jikin, idan ya taba to zai ba da fidiya, ma'ana zai yanka rago. An giya shine fidiya din, banda ragon da ya yanka na hadaya. Amma kai mai layya, yayin da wannan lalurar ta same ka ka yanke, ba matsala akan ka, ba wata fidiya. Jama'a, alhamdulillah, mun haɗa wannan ɗan ƙaramin littafi da nace muku daman takaitacce ne, to yau mun haɗa shi, sai yasa na ɗan so mu zo mu yi karatun, kuma Allah ya ba mu dama mun ɗan taɓa ɗin, duk da mun ga hadari da yanayi, kaga da mun ɗan tsaya da ba maki ba za mu yi ba. Sai ne tunanin to waɗansu man ba su zo ba, ba mamaki za su saurari karatun ta hanyar wannan ainihin yar midiya da ake ɗan haskawa, an gane, ba mamaki za su iya samun sa ko da wani lokaci. To sai yasa na zo ɗin. Allah ya datar da mu, Allah ya jibinci lamarin mu. Ina jin kamala.
Na fahimta yara, kamar yara da ake cewa in za a yi layya ni da ahalina za a iya kai su asibiti.
Ƙwarai ma kuwa, shine abin da ake nufi. Za su yi askin su, iyalan mata su yi kitson su, su yanke farcen su don kwalliya a tsakanin waɗannan kwanakin da za su iya yi. Kai kaɗai ne da za ka yi layyar. Wannan tarayyar tasu baya sa a ce wai lalle sun yi tarayya da kai wajen ajiye waɗannan biringiza gashin ɗin, wajen hanin nan duk ba su yi tarayya da kai ba. Dan Allah yana ganewa, shine ma'anar karatun. Eh, Allah ya datar da mu. Eh, in ita za ta yi, ita ma ba za ta yanke ba. Ai arada, idza arada ahadukum an yudhiya. An gane? Kun gane tambayar da malam yayi? Idan ita ma za ta yi layyar, kaga wancan ai an ce kai za ka yi ka saka ta a ciki, ita ma ta siya za ta yi layyar, to ita ma ba za ta taba ba, ita ma ba za ta taba komai na jikinta ba ya ranar sallah din, dan da ita ma ta yanka layyarta ko aka yanka mata din. Da Allah ana ganewa? To sannan ita ma sai ta taba din, saboda iza arada ahadukum, to maza da mata duk sun shiga cikin nan wajen. Wannan hukuncin da ya tattare. Allah ya datar da mu, Allah ya jibinci lamarin mu. Jama'a, sai mu kula da waɗannan kwanaki da muka shigo su. Akwai ayyuka fiyayyu da ake so a yawaita a ciki, shine yawaita karatun Alƙur'ani. A samu a kwana 10 nan ko mafi kankanta kai sauka Alƙur'ani ko da so ɗaya ne. Na ga malamai duk sun tsatsara suna yawan faɗakarwa a yawaita zikiri da ambatan Allah, la ilaha illallah wallahu akbar, a yawaita wannan zikirin. Dan na ji Annabi sallallahu alaihi wasallama hadisi gangariya, duk mutumin da ya ce la ilaha illallah wallahu akbar, an gane ko, wala haula wala quwwata illa billah, la ilaha illallah wallahu akbar, wala haula wala quwwata illa billah, za a yi man rugurguzo na zunubi ko da zunubinsa ya kai ruwan kumfar kogi. Kaga irin wannan kwanaki yana da kyau a yawaita su, ba wani adadi, kana ta kana ta yawan yi a waɗannan wannan ake so. La ilaha illallah wahdahu la sharika la, Allahu akbar kabiran, walhamdulillahi kathiran, wa subhanallahi rabbil alamin, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aziz al-hakim. Shi ma na gaishe a cikin at-targhib wa tarhib. Annabi ya ce duk wanda ya wannan zikirin Allah zai mun rugurguzo na zunubi. To kaga shi ma yana da kyau, zan ƙara maimaita shi. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, Allahu akbar kabiran, walhamdulillahi kathiran, wa subhanallahi rabbil alamin, la hawla wala quwwata illa billahi al-aziz al-hakim. In ka lura shine Allahu akbar ko Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. In ka lura duk shine wannan ba nau'in sa ne. To amma wannan falalar cewa duk wanda ya sha Allah zai mun rugurguzo na zunubi. Dan Allah ana ganewa? To irin waɗannan zikirai da suke da wata falala ta musamman, duk ina da kyau irin waɗannan kwanakin alazamce su. Ana ganewa? Da duk wani aikin alheri da ka sani, biyayya ga iyaye, kyautatawa matayenka, kyautatawa al'umma, yawan alheri, yawan sadaka. Saboda waɗannan kwanakin idan ka yi, Allah ya fi son a yi fiye da waɗancan kwanakin. Ina fatan an gane, fiye da kowane irin kwanaki. Saboda haka duk wani aikin alheri da ka sani, an gane, ka lullunka shi, ka yawaita shi a waɗannan kwanakin. An kiyaye kyau ko? Ba kuma ranar sallah. Idan aka ce yau sallah ta yi, to kuma duk aikin da aka yi a linka a wannan ranar, kada a shagala. An gane, rana ce ta ƙarshe wanda daga ita shi kenan. Saboda haka azumin Arfa lalle ga wanda duk Allah ya hore wa ya daure yayi, domin yana da ladan, an gane, kafara ta shekara 2. Zunuban da kai na shekara 2 wacce ta shige da wanda muke ciki, Allah zai yafe ma. Azumin ranar Arfa to ga dukkan wanda Allah ya hore wa, wanda bai je aikin haji bai yi azumin Arfa. An kiyaye da kyau ko? Ranar Arfa ana son a yawaita zikiri, a yawaita addu'a, domin rana ce da Allah yana karɓar addu'a. Allah yana kusantowa ƙasa ƙasa, haka aka ce, yana sakowa ya kalli bayinsa da suke filin Arfa. An gane ko? Ya ce sun zo daga garuruwa daban-daban Dan haka na gafarta muku. Wannan rana Allah yana yawan yin gafara ga bayinsa. An gane ko? Eh, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fiye da duwar watsin duniya, fiye da tsakonkwanin duniya. Wanda ka zama daga cikin wanda ranar za a sanya ka daga cikin wanda Allah yake wa gafara. Ka yi azumin kuma alzamci ambatan Allah. Fiyayyen zikirin da na yi, in ji Annabi, da ni da annabawa ranar Arfa shine la ilaha illallah wahdahu la sharika la. An gane? Lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. A yawaita shi. La ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sai a daga hannu ayi addu'a. A yawaita yin zikiri, a yawaita karatun Alqur'ani. Ana yana daga hannu ana addu'a, ana yana daga hannu ana addu'a. Allah ya karɓa mana, Allah ya datar da mu, Allah ya jibanci lamarin mu. Wanda Allah ya hore wa ya daure ya layya, domin yana daga cikin fiyayyar ibada wacce ranar sallar nan za a samu lada mai yawan gaske. Idan da hali, malam, ka siye ta tun da wuri ma ka adana wata ɗaya, wata biyu duk ka siya, kamar yadda muke kuskure sai gobe sallah ake zuwa a siya. Saboda me? An gane, duk abin da ka ciyar da ita lada ne, duk kashin da ta yi lada ne, haka Annabi ya ce. An gane ko? Duk abin da ka ciyar da dabban layya, mutukan kayi niyyar layya za ka yi ta, sai ka siya ka turke ka rinka kiwata ta, duk abin da ta ci, duk fitsarin da ta yi, duk kashin da ta yi, Allah zai baka lada. Amma mu yanzu sai ana gobe za mu je musu siyo. Na fata an gane. Saboda kada kai wahalar ciyarwa, baka san wannan ciyarwa ba wahala ba ne, shi kansa lada ne na musamman da Annabi ya zabarar da mu. Saboda haka a rinka kulawa. In Allah bai kaddara ba sai goben, to ayi din an kiyaye, amma dai a rinka ƙoƙari ana samun wancan ladan don a kwakwashi lada. Jama'a, duk irin waɗannan abubuwan lalle Annabi ya faɗe su, kuma a rinka faɗa wa al'umma. Wanda Allah bai hore ma ba, wani ya hore mar. An kiyaye da kyau ko? Eh, ba ma mutum ya ce a shi sai ɗaya ga sallah wai dan ya samu araha. Kana ganin arahan nan ba ladanka ne zai ragu ba? Kuma sannan in kai ɗaya ga sallah, ladan wanda ya ran sallah ya linka ka lada, saboda ranar sallah 1 ga watan ainihin Zulhijja ne, 10 ne ga watan Zulhijja, kwanakin da Allah ya fi son a ibada. Kai ka yi ta ba a wannan kwanakin ba, kana lada, amma bai kai na ranar sallah ba. Wanda yi suka ce ranar 1 ga sallah ya linka wanda ya bi ga sallah, domin yawmul qarri ne. Su kuma Annabi ya ce fiyayyun kwanaki a duniya ranar sallah da kuma yawmul qarri. Yawmul qarri shine ranar da alhazai suka tare a filin ainihin Mina, domin a ranar sun kwana kenan, kuma a ranar za su ƙara wuni a wajen. Wannan ranar tana da fifiko. Wanda ya layya ranar 1 ga sallah ya fi wanda ya bi ga sallah. Wanda ya bi ga sallah ya fi wanda ya uku ga sallah. Sai mutum ya jirkinta saboda tsabagen neman arha, sai ce sai 3 ga sallah. Ranar ana rabi, saboda ranar duk wanda bai sayar ba ya san zai koma da ita gida ne, gida ba babu zancen layya. To a ranar ɗan ranar sallah ka siye ta 100,000, a ranar ba maki a ce ma 80,000, 70,000. To baka san ladan ka ne ya ragu ba? Kai baka san asarar lada kai ba na lahira? Ba gwanda ka je ka siye ta ba shaura 10 ga sallah, ka siye ta miliyan 1 din. Ita kuma ranar sallah ko da 500,000 ce, wancan ladan na lahira baka san ya fi wannan kuɗin na gaba da za ka taskance. To Allah ya datar da mu, Allah ya jibanci lamarin mu. Ayi addu'a, ayi wa ƙasar nan kuma addu'a. An gane, tunda mahallai ne, kwanaki ne na karɓar addu'a. An gane, kwanaki ne na neman yardar Allah, kwanaki ne na neman gafarar Allah. Jama'a, ayi wa ƙasa addu'a, ayi wa shugabannin nan addu'a, Allah ya shiryantar da su. Idan ba za su shirya ba, Allah ya mana maganin su, ya gaggauta kuma. An gane, gaggawa siffan mu ce ya Ubangiji Allah, muna dokuwa, Allah kai mana maganin su. An gane, a nemi ainihin afuwa, a nemi tsadar rayuwar nan, Allah ka ije mana, Allah ka sauƙaƙa mana. Allah muna roƙonka dan rahmarka, dan jin kanka, Allah ka yarda da mu, Allah ka yarda da mu, Allah ka yarda da mu. Allah ka gafarta mana, Allah ka gafarta wa iyayenmu, Allah ka gafarta wa matayenmu, Allah ka gafarta wa ƴaƴayenmu, ka kwarara musu albarka, da mu da su ka kwarara mana albarka. Allah ka raba mu da fitintunin duniya, Allah ka tsare mu duk wani bala'i, duk wani masifa na duniyan nan da na lahira, Allah ka ije mana, Allah ya kare mana. Tsadar rayuwar nan, Allah ka ije mana ita. Tsadar rayuwar nan ka tafiyar da ita. Allah, tsadar rayuwar nan ka tafiyar da ita. Banna da fasadi na karkashe bayin Allah da yake, Allah ya mana magani, Allah ka yi mana magani. Duk wani maɓannaci, Allah ka aine mana maganin sa. Allah, shaye-shayen nan da ya bazo a wannan ƙasa na samarinmu, Allah ka yaye, Allah ka yaye. Allah ka shiryantar da yaranmu, Allah ka shiryantar da samarinmu, Allah ka shiryantar da yaranmu, Allah ka shiryantar da samarinmu, Allah ka jibinci lamarinmu, Allah ka gafarta mana, Allah ka gafarta mana. Alhazanmu da suka tafi aikin hajji, Allah ya da mana da su lafiya. Allah ka sa su yi aikin hajji karɓaɓɓe. Mu kuma da muke nan, mu ma Allah ka datar da mu, mu yi aiki karɓaɓɓu ya Allah. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma basut alaina min barakatika wa rahmatika wa fadlika wa rizqika, innaka antal barur rahim, innaka antal barur rahim.
Innaka antal barrur rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Ya jama'a, daga yau sai bayan sallah.